A yayin da wasu al'ummomi suka rungumi daɓar sayyada, wato tafiyar ƙasa a wasu sassa na Najeriya, wasu kuma sun gwammace su aika da kuɗin motar da za su hau zuwa zumunci da a ce su taka su je. Waɗannan duk sun biyo bayan tsadar man fetur da ake gani yayi a Najeriya, da wasu ke alaƙantawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta sanar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 lokacin da aka rantsar da shugaba Tinubu. Wasu na tafiya a ƙasa zuwa wuraren aikinsu, wasu kuma suna neman mafitar amfani da kekuna ko babura da ke amfani da caji don samun sauƙin sufuri. Hakan kuma ya sa wasu na zargin wannan tsadar fetur ta sa sun fara yanke zumunci a tsakanin 'yan uwansu. Wani bincike da DW Hausa ta gudanar ya gano yadda wasu al'ummomi ke alaƙanta tsadar fetur da aka samu da cewa ta sa farashin kayan masarufi yana hauhawa. A halin da ake ciki yanzu, litar man fetur ta kai kimanin 1,150 a wasu gidajen man 'yan kasuwa a jihohin Kano, Katsina da Kaduna, a yayin da wasu ba su kai haka ba, wasu kuma sun zartar da hakan. A ta ɗayan gefen kuma ana samun ƙarancin abeban hawa saboda masu sana'ar na koken abin da fasinja zai biya ba kasafai yake mai da kuɗin man da aka siya ba. Kamar dai yadda wani matashi daga jihar Katsina da ke sana'ar tuƙa napep ya shaida wa DW Hausa. Haka zalika wasu direbobi da ke jigilar mutane daga wani gari zuwa wani gari sun ce shige da ficen ya ragu sakamakon fasinjan da ake samu a da ba a samu a yanzu. Inda duk suka alaƙanta wannan matsalar da tsadar da suke cewa man fetur ɗin yayi. A ɓangaren masu sayar da man fetur ɗin, a ta bakin wani dillalin mai a Katsina da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce kasuwancin nasu ya ragu matuƙa saboda tsadar da man fetur ɗin yayi. Ya ce a baya idan aka sauke tankan mai tana kwana 2 ne ta ƙare, a halin yanzu kuma tana kai su har sati guda bata ƙare ba. To amma a ɓangaren gwamnati ta ce janye tallafin man fetur shine zaɓinta na ƙarshe, don haka babu yadda ta iya sai ta cire. Gwamnatin ma ta ce a hankali mutane za su saba kuma komai zai koma daidai. Shin wace hanya kuka koma amfani da ita wurin yin harkar sufurorinku na yau da kullum? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa.